Wai sai ka ji ana ta Anas Magu, Anas Magu, ko ina wai sai ka ji ana Anas Magu.
Na wuce tunaninka.
Ayi ba tunani na kaɗai ba ma, ka wuce tunanin mutane da yawa. Ni wallahi mamaki ma kake ban.
Mamaki? Mamakin me?
Mamakin giveaway ɗin da kake badawa mana, saboda kai fa kafi kowane ɗan kasuwa bada kyauta. Sai ka dinga bada wayoyi kamar kai baka son kuɗi. To daga yau gaskiya ka daina.
Kai awa da za ka yi min wannan magana?
Ni a matsayina na ni mana.
Allah sa baka fara jin ƙarfin da za ka bani amsa ba.
Ni kuwa nike da ƙarfin baka amsa. Kai baka san ni ma ina da kamfani na na sai da wayoyi ba mai suna Sai Na Faɗa Goro Babban Sto?
Lalaye mun shiru.
Ba za a yi shirin ba, in ba a yi shirin ba me za ka yi?
Wai ni kam yaki muke yi?
Kwarai ma kuwa, yaƙi ma ai yanzu muka fara shi tunda har kamfanin ka ya wuce nawa suna.
Kuskure na ne da ya saka ni na fara haɗa kaina daidai da kai.
Ha ba ka isa ma ka haɗa kanka da ni, ni fa na fi kama suna fa. Ni waye bai san ni ba a matsayina na Sai Na Faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim?
Amma ni kuwa na kasa gane cewa mutum ne a gabana ko dabba.
Kai, subhanallahi, ni kake nema ka ci ma mutunci? Ni ma fa ka san ina da babban kamfani na sai da wayoyi mai suna Sai Na Faɗa Goro Babban Sto.
Fankan fankance ba kilishi take ba.
Gaskiya dai kan fankan fankance ba kilishi take yi ba, saboda gaskiya ne a kamfani na ba zan iya ɗaukan kyautan waya in bada ba, amma Anas Magu fa a cikin sati ɗaya kawai sai ya bada waya 10 kyauta ma.
Kaji inda maza suke abin arziki.
Asalin inda maza suke abin arziki ma kuwa, kuma ni abin da yake ƙara bani mamaki ma, Anas Magun nan fa har mota yake da shi.
Kana tunanin cewa ba zan mallaki wannan motan ba ko?
Eh mana, saboda gaskiya bai kamata ba kawai kai ɗin nan fa sai ka ta wani samun kuɗi, ga kwastomomi sai zuwa gurin ka siyayya suke yi.
Me kake tunani ne wai fi sabilillahi?
Ayi abin da nake tunani ma yana da yawa, ka duba fa ka gani, ba iya Najeriya kaɗai ba, har da ƙasashen waje ana zuwa shagon ka siyan waya, sannan kuma gashi kana samun kuɗi, kuma kwanan nan fa kai aure ma fa.
A kana raina ɗan ƙaramin alhaji?
Eh to ba haka bane ai, kawai dai kawai dai.
Ka yi biyayya, za ka samu abin da kake so.
A garanti ma ko wallahi zan yi biyayya in dai har za a mun alfarma.
Kai ka san in dai alfarma ce ba za ta gagara ba.
Eh to yanzu ni kaga tunda ban taɓa cin giveaway a kamfanin ka ba, yanzu abin da za a yi, ka taimaka ka bani kyautan iPhone 15, sannan kuma ka sai min sabuwar mota da 500,000 na shan mai.
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
A'a, kamar ya ba zai yiwu ba? To shikenan, yanzu a bar batun motan, ka bani iPhone 15 ɗin da kuma kamar 50,000 haka na shan data.
Ka san wahalan kuɗin nan ne? Ka san naira 50,000 kuwa?
Kai, 50,000 kacal fa na shan data. Haba Anas Magu Fansuto.
Ba na son damuwa.
Kamar ya baka son damuwa? Ni fa ban taɓa cin giveaway a kamfanin ka ba, yanzu kuma na farko kawai ba za ka min alfarma ba, duk wannan kuɗin da kake da shi.
Ba kuɗi na bane ba fa.
Kamar ya ba kuɗin ka bane? Wai me yake faruwa ne na ga duk ka rikice haka? Dr. Sambo, wai me yake damun abokinka Anas Magu ne haka?
Ba cikakken hankali gare shi. A ai mai hankali ba zai yi abin da ya ba.
Kamar ya? Ban gane ba, me kake son faɗa ne?
To yana da taɓin hankali, yana fizge-fizge, yana abin nan, wani zubin sai mun riƙe.
A'a, dakata, ni dai gaskiya bai da wannan maganganun da kake faɗa ba, kakka ji ana ni kyautan iPhone ɗin da aka yi niyan bani. Anas Magu yana da hankali, mutumin kirki ne, yana da natsuwa, ba ruwan shi.
Me yasa zaka ce haka?
To me yasa ma ba dan ce haka ba Anas Magu? Ni da nake so a bani kyautan iPhone 15, kuma na tabbata ma ai zaka bani.
Idan ni dan halaka ne.
Na gode. To kun dai ji abin da ya ce, na tabbata garanti ne in dai har ya kalli bidiyon nan to sai ya bani.
Idan ni dan halaka ne.